Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A wannan lokaci insha Allah ‘yan uwa za mu kawo muku amsa tare da zazzafan raddi da martani zuwa ga wasu malaman Wahabiyya Salafiya Izala wa'anda suka haramta yin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma suke faɗan wasu maganganu munana akan maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama da masu yin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da shahararren malamin addinin musuluncin nan na Maiduguri, wato Sheikh Dr. Shatima Sheikh Al-Muskin, a ji zazzafan martanin da mayar, duba da yadda har izuwa yanzu tunda duk da an shiga cikin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama gadan-gadan, amma malaman Wahabiyya Salafiya suna ci gaba da inkari tare da ƙalubalantar waɗanda suke maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama tare da hurga musu tambayoyi akan maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama. To Sheikh Dr. Shatima Al-Miskin yanzu insha Allahu ya shirya amsa waɗannan tambayoyi tare da su ma ƙalubalantar su. A kasance da mu yanzu don jin wannan karatu insha Allah. A yi sauraro da kallo lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa, malamanmu, iyayenmu, almajirai, ‘yan uwanmu, baki na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga gurare daban-daban wayanda suka halarci taron farin cikin samun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a guri, a gida mai albarka, a ƙasa mai albarka, tare da ‘yan uwa masu albarka. Dama ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam farin ciki da samunsa abu ne na mutanen da Allah ya rubuta musu yardarsa, ya sanya su cikin yardarsa. Abin nufi da maulidi, maulidi tarifinsa a gurin 'yan ɗarika, a gurin malaman sunna, shine a yi taro a karanta abinda ya sawwaka a cikin nassin Alkur'ani, a yi bayani na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kamar yadda Allah ya bada umarnin a yi, da cewa wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Domin shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shine babban ni'imar da Allah ya yi wa halittu gaba ɗaya. In har sauran annabawa da suka shige sun zame ma al'ummansu ni'imar Allah. Wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi dhkuru ni'matallahi alaykum idh ja'ala fikum anbiya'a. In har sauran annabawa sun kasancewa al'ummansu, al'ummominsu ni'imar Allah, ake ba su umarni su gode wa Allah akan wa'annan ni'imomi da Allah ya musu, to wajibi ne ga wannan al'ummar ta gode wa Allah ta kuma nuna farin cikinsa akan samun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Domin shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shine babban ni'imar da Allah ya wa halittu gaba ɗaya.
Shine kuma babbar rahma da Allah ya saukar da shi. Ta dalilinsa aka samo dukkan alkhairan duniya da lahira gaba ɗaya. Bayani akan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shine manufar maulidi. Za ku samu mutane da za su ce muku maulidi bid'a ne, maulidi bid'a ne, wannan ta'arifin su ne. Duk wanda ya saba musu shi ɗan bid'a ne a gurin su, alhali kuma su ne cikakken 'yan bid'ar da aka sani a musulunci. Misali zan baku ta yadda za ku fahimci al'amarin a sauwaƙe. A duk lokacin da Ahlus sunna aka tambaye su wata matsala a cikin addinin musulunci, za ka same su suna ba da amsa, suna ba da amsar wannan fatawan a bisa fahimtar malamai magabata Ahlus sunna irin su Ubaidullah ibn Abdullah ibn Utba ibn Mas'ud, Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr Siddiq, Urwa ibn Zubair ibn al-Awwam, Sa'id ibn al-Musayyib ibn Hazm, Abu Bakar ibn Abd al-Rahman, Sulaiman ibn Bilal ibn Rabah, Kharija ibn Zaid ibn Thabit al-Ansari, wa'inda ake ce musu al-fuqaha as-sab'a fil Madina, wa'inda malaman duniyar musulunci gaba ɗaya a zamanin tabi'ai makomarsu a gare su yake, ya zamanto su ne ilimin addinin musulunci bayan sahabbai gaba ɗaya. To duk lokacin da aka jefa wa malaman sunna fatawa, ake neman warware waɗansu matsaloli a cikin addinin musulunci, za ka same su suna dogara da maganganun waɗannan malaman, suke ba da amsa, suke ba da fatawa. A bayansu ba a samo irin malami da ake ce musu Ibnu Shihab bin Zuhri ba, irin su Ikrima, irin su Qatada ibnu Du'ama, har aka zo a zamanin al-Imamu Malik, ya zamanto gabas da yamma, kudu da arewa duniyar musulunci gaba ɗaya ilimin makomarsa a gurin su yake. Ake ce masa Imamu Daril Hijratu Sunna. Har ma faɗin ma'aiki da yake cewa yudrabu, faɗin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da yake cewa mutane za su fito neman ilimi, za su bi gabas, yamma, kudu, arewa, ba za su samu malami irin kamar malamin Madina ba. Malamai irin su Sufyan ibn Uyayna, irin su al-Imam Turmizi suka fassara hadisin nan ba a nufin kowane malami a faɗin duniyan nan in ba al'imamu Malik ba. Ya zamanto makomar malamai irin su Abdullahi ibn Mubarak, har ma yake cewa mu ba za mu cewa ma malami malami ba fa sai Imamu Malik ya yi ba da shaidan cewa shi malami. Al'imamu Shafi'i a matsayinsa na ilimi yake cewa a gaban Imamu Malik a lokacin da muke karatu, takaddan nan ba mu isa mu buɗe ba sabida tsoron Imamu Malik. Shi al'imamu Ahmad ibn Hanbal bai ma kai matsayin ya je ya zauna a gaban Imamu Malik ba, sai dai a gaban almajirin Imamu Malik. To mu Ahlus sunna duk lokacin da aka jefa mana tambaya ko aka nemi fatawa daga gurin mu, madogarar mu maganganun wa'annan malaman ne. Mu ce muku qala malik, qala al-imam Malik, qala Abdullah ibn al-Mubarak al-Hanzali, qala al-imam Shafi'i, qala al-imam Ahmad ibn Hanbal, qala al-imam Sa'id ibn al-Musayyib. Sai mu ba ku fatawan a maganganun wa'annan malaman. To daban da tsabanin 'yan bid'a, ina nufin 'yan izala, a duk lokacin da aka nemi fatawa a gurinsu, aka nemi fatawa a gurinsu, sai su ce maka qala al-Albani, qala Ibn Usaymi, qala Ibn Baz. Wa'yansu mutane ne fa muna tare da su fa muna zaune. Yanzu in ka ce mun Ibn Baz ya ce, sai in ce maka nima qala Sheikh Ahmad, qala Sheikh Ibrahim Inyas, qala Sheikh Abdul Fath, qala Sheikh Al-Miskin. Sheikh Al-Miskin ya ce, in ce maka Sheikh Gibrima ya ce, amma kuma hakan shi ba zai yadda ba.
Wai kuma ya je ya janyo mu wani wanda bai ma kai ya taka takun malamai ba, balle ya ce masa malami, ya ce mun ƙala Albani. To kai ka san Albani, jahili irin ka. Mu Ahlus sunna abinda muke so shine mun san ilimi daga magabata ake ɗaukansa, ba daga shashashu ba. An gane? Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam abin da ya gaya mana shine abu ɗaya: inna Allah yakbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min an-nas, walakin inna Allah la yakbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min an-nas, walakin yakbidu al-ilma biqabdi al-ulama, hatta idha lam yubqi 'aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan fasu'ilu fa'aftu bighairi ilmin fadallu wa adallu. Ni ban yadda da Albaninka ba, ban yadda da Ibn Usaimin ɗinka ba, ban yadda da Ibn Baz ba, domin tare da shi muke. Jiya jiyan nan ya rasu, ina kallon sa ya rasu. Abinda nake nema shine waɗanda suke tare da sahabbai, suke tare da tabi'ai, waɗanda ake ce musu Ahlus sunna, a'immatu ahli sunna wal jama'a, in za ka iya ka koyar da ni ilimi, ka ce mun kala Malik, kala Shafi'i, kala Ahmad, kala Sulaiman ibn Bilal, kala Sa'id ibn al-Musayyib, قال خارجة ابن زيد بن ثابت الأنصاري، قال عروة بن الزبير بن العوام، قال عطاء بن أبي رباح، قال ابن جريج، قال شعبة بن الحجاج، قال عبد الله بن المبارك. Haka za ka ce mu su ne magabata da hadisansu ake dogara. Duk cikin Bukhari, Muslim, Abi Dawud, Tirmizi, Nasa'i, Ibn Majah, Jami'u Musnad Ahmad, Musnad Tayalisi, Musnad Al-Hanzali, Musnad Baqi ibn Makhlad, masanid da ajza da ma'ajim da kuma mustadrakat, duk littattafan addini na musulunci madogarar su wa'annan malaman ne. Ni abin da na nema a gurinka shine ka ce mun ya Imamu Malik me yace, Imamu Shafi'i me yace, amma ka je kana ce mun Albani jiya jiyan nan nake kallon sa ya rasu. Gara ka ce mun kai ka faɗa, duk ɗaya ne, babu bambanci. Ni ilimi nake so ka koyar da ni, ka ce mun Malik ya ce, ka je kana kawo mun shiririta tatsuniyoyi. Kaga aya kenan, bambanci tsakanin Ahlus sunna da Ahlus sunna. To yanzu manufar su wa'annan ne fa suke ce mana yan bid'a. Mu da muke ce muku Imamu Malik ya ce, muke ce muku Imamu Shafi'i ya ce, muke ce muku al-Imam Ahmad ibn Hanbal ya ce, wai mu ne yan bid'a. Su da suke ce muku Albani ya ce, suke ce muku Ibn Usaymin ya ce, suke ce muku Ibn Baz ya ce, wai su ne Ahlus sunna. Su ne suka dawo da ta'arifinsu na kansu da kansu. In na cewa Albani yaushe ya rasu, yaushe aka haife shi, shi ma ya ga mai yiwuwa shi mai faɗan ma ya san da rasuwarsa, yana kallon sa ya rasu. Shi kuma wai yake gaya mun shi ɗan sunna, wai kuma ya kafa mun hujja da maganan wannan bawan Allah, kuma wai bai yadda in kafa masa hujja da maganar Sheikh Ibrahim Abdul Ma'arif. Tunda wasa ka zo, duk lokacin da ka ce mun kalal Albani, sai in ce maka kala Shatima, shikenan. In ka ce mun sahahahu Albani, in ce maka sahahahu da'afahu Shatima, shikenan. Nuna mun bambanci tsakanina da Albani, nuna mun bambanci. Addinin iskanci, addinin shashanci. Tun yaushe muke ce muku ku zo ku tabbatar mana musuluncin da kuke kai, kun gagara. Musuluncin fa ake ce muku Ahlus sunna a akida, ba su isa su ce muku a akida ba, saboda mun san akidansu.
Ga littafinsu a hannunmu, a zo a kare. Duk duniyar Wahabiyawa sun gagara. A furu'i ba su isa su bi Imamu Malik ba, ba su isa su bi al'imamu Shafi'i ba, ba su isa su bi al'imam Ahmad ibn Hanbal ba, ba su isa su bi al'imam al'azam Abu Hanifa ba, wanda ake ce mana laqad zana bilada wa man alaiha imamul muslimin Abu Hanifa, fama fil mashriqaini lahu nadhirun wala fil maghribaini wala bi Kufa. Ba za su kafa mana hujja da maganganun wa'annan malaman da duniyar musulunci take kafa hujja da su ba, su zo mana da wa'ansu malamai da ma a bakinsu suka muke jin sunansu. Duniyar musulunci da duniyar ilimi ma ba su ma san su ba, majahilai ne wayanda ma ko duniyar wasan yara ba su ma san su waye ba. Yaushe suka fara addini, yaushe suka karasar da addini? In ba cutar da addini suka kawo ba, babu abin da suka kawo a musulunci. Rabe-rabe. Amma ga yadda za a tara musuluncin duniya, ba ruwansu, sai su ce maka wai Imam Malik ai wannan ra'ayinsa ne. To kenan Ibn Baz ba ra'ayinsa ba. Cewar kafa Ibn Baz ya ce shi ma ra'ayinka ne. Ni inda da kace mun ni ma Imam Malik ya ce ɗin ra'ayina, to ni ne na fi kusa da gaskiya akan cewar ka Ibn Baz ya ce a ilmance. Domin shi Bukhari babu wani hadisi ingantacce kamar irin hadisin Imam Malik a gurinsa, kuma shi ne farkon littafi da ya inganta a cikin musulunci da musulunci yake dogara da shi. Asahhu al-asanid عند الإمام البخاري الإمام مالك عن الإمام نافع عن الإمام الصحابي ابن عمر. إسناد البخاري da ake ce masa silsila zahabiyya, amma a maganarsa a kafa hujja ka ce mana ra'ayi, ka zo mana da wani shashasha, ka kafa mana hujja da maganarsa ka ce kala Albani. Waye Albani? Waye shi? Ina yake? Waye san shi? Eh? To mu maulidi a gurinmu, misali yanzu, misalin da nake so in ba wa ƴan uwa shine, maulidin nan fa ba ƴan ɗarika suka fara ba, duniyar malaman musulunci ne suka fara maulidi. Yanzu maulidin nan suwaye suka yi? Hujjoji ne na musulunci. Na ƙarshe, hujja ta ƙarshe shine al-Imamu Suyuti, har yayi littafi ta musamman akan maulidi. Ya rasu yau yana da shekara 600. Bayansa kuma wanda yake binsa hujja ne na musulunci, na duniyar musulunci na hadisi, Ibn Hajar al-Asqalani, yace maulidi yana da hujja a sunnar ma'aiki, wanda yayi wa Bukhari sharha, duk duniyar musulunci ba su samu irin wannan sharhan ba. Shi yake ce mana maulidi yana da asali a addinin musulunci. Yau ya rasu yana da shekara 700 zuwa 8. Kuma kafinsa akwai irin su Abu Shama, kafinsu akwai irin su Ibnu Dihya, kafinsu akwai su irin su Ibnu Kasir. Duk sun yabi maulidi. Yau sun rasu suna da shekara, muna da shekara 800 da sama. Wai wayannan malaman duk ba su san sunna da bid'a ba. Wai wani shashasha ya fito a social media ya ce maka wai maulidi ga da yin maulidi gara kashi. Wai kuma fa wai ɗalibin ilimi ya yadda da wannan maganar, ya mayar da wa'annan malaman shashashu, ba san abin da suke yi ba. Ibn Kasir bai san abin da yake yi ba, Ibn Dihya bai san abin da yake yi ba, Ibn Hajar al-Asqalani hafizud dunya bai san abin da yake yi ba, al-Imam Suyuti hujjatul qarni tasi' al-hijri bai san abin da yake yi ba. To ka gaya mana malamin da ya fi su sai mu bi shi. Gaya mana. Eh, Dutsen Tanshi ne? Ko waye? Ko Albani ne? Ko Ibn Taymiyyah ne? Shi kansa bai isa ya ƙwace kansa ba. Kar ma ka fara kawo mana maganganun malaman da Ba mu yadda da ilimin su ba, ba mu yadda da addinin su ba, balle ilimin su. Ba mu yadda da addinin su ba. In ka isa ka kwato Ibn Taymiyyah a fegen sharhan hadisin Imrana, daga nan in gano ko in tabbatar kai ɗan sunna ne, ka isa ka yi magana. To yanzu maulidi da muke yi, muna maulidi ne don mu yi ta'arifin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda kai ma kana da ikon ka tara taro ka kira shi da taron musulunci, mu ma muna da iko ka kira shi da taron musulunci, ko ka tara taro ka ce taron wa'azin ƙasa, ko ka tara taro ka ce taron tafsiri, ka tara taro ka ce taron girmama wani bawa. To mu ma muna da ikon mu yi taro don mu nuna farin ciki na samun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, mu bayyana ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ta hanyar da shi ya bayyana kansa, ta hanyar da Allah maɗaukakin sarki ya bayyana mana shi, ta hanyar da sahabbansa suka bayyana mana shi. Wannan shine ta'arifin maulidi a gurinmu. Ba wai don ka yadda muke faɗa ba fa, da yaddanka da rashin yaddanka duk ɗaya ne. Abinda zai sa mu yadda kayi magana shine kayi maganar ilimi. Amma cewarka da yin maulidi gara kashi, da yin maulidi kaza kaza, wannan duk a'a, wannan abu ne ya shafe ka. Ku da kuka ce mana mu 'yan bid'a, babu sunan da basu bamu ba. Kuma mu ne fa mabiyan sunna, mu ne ahlus sunna. Duk wanda yake cewa kansa shi ahlus sunna, ta inda zaka gano shi ba ahlus sunna ba, ɗauko sharhu hadis Imran a akida sunnan wa kake bi, wannan wa ya rubuta shi, zo ka kare wannan akidar kafin ka tabbatar mun kai a akida ahlus sunna shi. A nan zaka ga guduwar in izala, duk da'awar sunnan da suke yi na ƙarya ne. Wadda awi ma lam tuqimu alaiha bayyinatin abna'uha ad'iya. To mu ta'arifin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da muke yi a gurin maulidi shine manufar mu da maulidi, shine manufar mu da maulidi. Da za mu ɗauki baitutuka ko guda biyu zuwa uku a cikin wannan kasida da muka rubuta. Yana da kusan shekara 15 muka rubuta wannan kasidar, muka kira shi da Muntaha Sa'ada fi dhikri khasa'is sahibi siyada. Yana ɗauke da mu'ujizozin ma'aiki 313. Za mu fara da baiti na farko, sabida tabarruki muka fara da sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Muke cewa Muhammadun duha yadri hudahu sara laylan ila aqsa ulahu wa ursila khatiman wal anbiya'u lahu jundun wa fi kutubin sanahu wa u'tiya kawtharun wa maqamu hamdin wa kursiyya siyadati qad habahu wa shaqqa al-qamaru ruddat shamsu 'asrin wa fadat min asabi'ihi al-miyah wa yunsaru bis-saba war-ru'bi qadhfan wa bir-ramyi alladhi addat yadahu wa jiz'u an-nakhli hanna aqarra dabbun wa dhi'bun bish-shahadati idh da'ahu wa shatun akhbarathu kadha ta'amun yusabbihu wa huwa yu'kalu fi inahu wa salat min isharatihi sama'un bi'amin nakhluhu a'ta janahu bimawlidihi intafat narun wa bi'run dhawat haddan likisra ma banahu wa shaqqu as-sadri nafyu an-nawmi anhu wa sirrun la yudha'u bihi hawahu wa kaffun baridun fi adh-dhahri wad'an bi'ilmin lil-anamili muntahahu naqidun fi as-sama'i bi fathi babin min an-nurayn min kanzin atahu wa dam'un fada yanzilu minhu ruhun min al-mawla liyas'ala anhu ma hu wa ursilat ash-shihabu bihi litardi masami'ihim bima sami'u nafahu wa min kalimin jawami'aha wa ardin خزائنها يسارع في هواه، إلى أحجار مكة إذ أقرت وأشجار بصحة ما أتاه. شفاعته وسيلته عطاء ضحى بيت القصيد به رضاه. ويذكر في التشهد والشهادة، ويؤمر بالصلاة لدى سماه، ويجمع خلة وكلام ربي ورؤيته ولم يجمع سواه. وفي قدميه يحشر والدفين سيسأل عنه إن ينزل قضاه. وأول من تشق العرض عنه يبشرهم إذا أيسوا لقاه. وأول من سيدخل دار خلد بأمته ويسكن في رضاه. وفيها كل أسبوع يزار بخيمته ليؤخذ من بهاه. شهيدا كان أمته شهودا أتاهم شاهدا عدلا قضاه. وعبدا بالرسالة قبل خلق أبي بشر بأطول ما تلاه. وبين قدر منزله بروح من الإسراء يعرج في علاه. وسمي بالهدى في آي كهف ليهتدي الذي يرضى هداه. وبالذكر الذي هجروه حقا من الفرقان أظهر من دعاه. وأظهر قدره الأعلى بنجم سرى متدليا حتى دناه. بآي الجن أمهم لتبقى رسالته ومنها ارتضاه. إلى الإنسان في علق فيجلو بأكرم صورة فيها يراه. فكانوا أكرم الأكوان طرا لما لبسوا بذلك من حلاه. فمن ذا كان عبدا في سبوع بها المسكين أوضح في ثناه. وفي صحف بأحمد إذ تسمى ومحمود يليه محمداه. To, a nan za mu tsaya, za mu ɗan bayyana ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a harshen ma'aiki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da farko ya buɗe da sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya ce Muhammadu ne duha. Muhammadu suna ne da Allah maɗaukakin sarki ya bashi, ya ba wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam don ya nuna mana cewa shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam komansa an tsarkaka, komansa na jikinsa, shaksiyarsa. A nan dai Muhammadu shaksiyan ake nufi. Shi ma'aiki da zatinsa, shi waye ne, to za mu san shi a nan. To a hakan dai kowa ya san shi, Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Kilab ibn Murra ibn Ghalib ibn Fihr ibn Malik ibn Nadr ibn Kinana ibn Khuzaima ibn Mudrika ibn Ilyas ibn Nizar ibn Ma'ad ibn Adnan ibn Udad ibn Samaida ibn Kaidar ibn Ismail ibn Ibrahim alaihi salam. Shakhsiyan dai an san ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a haka. Wannan nasabarsa ne, nasabar nan Allah maɗaukakin sarki kafin ma a samu ma'aiki sai da aka tsarkaka wannan nasaba. A cikin sahihin Imam Muslim a hadisin Wasila ibn al-Asqa, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake mana bayanin wannan girman wannan nasaba. Yake ce mana inna Allah astafa Kinanata min waladi Isma'il. Wastafa min Quraish, wastafa min Quraish bani wastafa min Kinanata bani Hashim. Wastafa Quraishan min bani Hashim, wastafani min bani Hashim. A riwaya ta Abi Huraira, daga shi zuwa Kinana, daga Kinana zuwa Ismail, daga Ismail zuwa Ibrahim, daga Ibrahim zuwa har Annabi Adam, duk an sarkaka su. Ma'aike ke gaya mana cewa a hadisin Bukhari, Bu'istu min khairi quruni bani adama qarnan fa qarnan hatta kuntu min alqarni alladhi kuntu min. Shi yasa komansa an tsarkaka mishi tun daga farkon Annabi Adam alaihi salam har zuwa Abdullahi ibn Abdul Muttalib ibn Hashim. Tsarkakku ne gaba ɗayansu, babu wani fasikanci da ya shiga tsakanin, babu kuma wani abin Allah wadai da ya samo a cikin wannan nasabar gaba ɗaya. Kai nasabar ne fa, nasaba ce ta annabci, nasaba ce ta annabci. Shi yasa an samo fiye da annabawa 1000 a nasabar Annabi Ibrahim, ba don komai ba, don a tabbatar da tsarkin wannan nasabar. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana aminan. Dinnan daga nan ne aka ɗauko wannan amana, daga nan aka ɗauko wannan salaman, daga nan aka ɗauko wannan rahman. Kamar yadda Allah maɗaukakin sarki yake cewa Annabi Ibrahim wa barakatuhu alaikum ahlal bait, haka aka cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sabida nasabar wancan gidan shine nasabar wannan gida. Inna Allah maɗaukakin sarki yake ce mana a cikin nasin Alƙur'ani, inna ma yuridu Allahu liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatheera. Shi yasa makwancin ma'aiki ba a ma gwada shi da wani guri a faɗin rayuwa gaba ɗaya. Aka ce har saman al'arshi ba ta kai matsayin inda ma'aiki yake kwance ba. A gani inda ma'aiki yake kwance yana da matsayin da al'arshi bai samu ba. Wannan faɗin suwa? Faɗin malaman da su wa'ancan jahilan suke yadda da su ba. Su Ibnu Taymiyyah, Ibnu Aqil, waye ne Ibnu Qayyim al-Jawziyya, su suka rubuta wannan, kuma daga maganganun malamai aka ɗauko aka rubuta. Kuma su kansu sun yadda cewa makwancin ma'aiki ya fi al'arshi daraja a gurin Allah. To me yasa wannan makwancin ya samu wannan matsayi? Saboda ma'aiki. Saboda ma'aiki. To shi wannan shine Muhammadun da ake nufi shakhsiyan, amma ta matsayi wa ya lamunci tarbiyyar ma'aiki? Shi yasa ya ce in kana so ka san ma'aiki, daga hannun wa tarbiyyarsa yake, daga hannun wa ya taso, ka karanta ad-duha, suratul duha, wad-duha wal-layli idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala wal akhiratu khairun laka min al-ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda.
السلام عليك يا رسول الله.
Kaga an gama bashi matsayinsa har zuwa gidan lahira, aka ce masa yayi abin da yake so, Allah ya so abin da shi yake so. Ka gani duk abin da ka yadda shi Allah ya yadda. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurdu. Min rida Muhammad an la yara ahadan min ummatihi fi nar. Tarbiyarsa ba, tarbiyarsa tun daga shi, tun daga cikin mahaifinsa har zuwa haifuwarsa, har zuwa tashiwansa, har zuwa annabci, har zuwa rasuwarsa gaba ɗaya a hannun Allah maɗaukakin sarki yake. Shi sai Allah ya ce masa, alam yajidka yatiman fa'awa, wa wajadaka dhallan fahada, wa wajadaka a'ilan fa'aghna, fa amma al-yatima fala taqhar, wa amma as-sa'ila fala tanhar, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Kaga bayan an gama tarbiyan, sai an ga tarbiyan jikin, sai an koma zuwa ga tarbiyyar zuciyar. Aka ce masa alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Kaga an gama yi masa tarbiya na jiki da na zuci, duk an gama yi masa. Shi yasa ya amsa suna Muhammadu. Suna Muhammadu ba wai kalima ta hamdu. Ka gani shi yasa Sheikhul Islam wa Sa'adatul Anam ya bayyana mana a cikin diwani da cewa Muhammadu Abdullahi, ya ce Muhammadu Abdullahi gairu mushabbahin bihi basharun marra madhalika safihi Sai ya ce fahu shi Muhammad ɗin sifatun shabbahtuhu bismi fa'ili. Sai ya ce sifatul mushabbaha bil ismi fa'il. Me ma'anar as-sifa al-mushabbaha bil ismi fa'il? A larabce, a malaman nahu in sun ce ismul fa'il, suna nufin mashtuqqa min yaf'alu, mashtuqqa min yaf'alu liman qama bihi al-fi'lu, mashtuqqa min yaf'alu liman qama bihi al-fi'lu ala ma'na al-hudus. Ka gani? Shine ma'anar a gurin malaman nahu ismul fa'il. Amma shi Muhammadu ba ismul fa'il ba ne. Shi yasa duk sunansa baka samu Hamid, ana samun Ahmad, ana samun Mahmud, ana samun Muhammadu, amma dai Hamid dai ba a samu ba, Hamid dai ba a samu ba, Hamud dai ba a samu ba, saboda Hamid din ismu fa'il ne. Yardan ko kuma gode wa Allah za a yi shi ne, amma kafin a yi shi ba a samo ba, sai daga baya aka samo. Shi ma'aikin shi as-sifa al-mushabbaha bil fi'l ne. Shaykhul Islam ya ce fahu sifatun shabbahtu bismi fa'ili, dan haka shi ya zama Muhammadu. Asalin as-sifa al-mushabbaha bil ismi al-fa'il shine hamdun qawlu, hamdun fi'lu, hamdun sifatu, hamdun sifatu. Ba za a ce yahmadullah ba, a'a, shi dama hamdun ne, shi dama rahma ne, ba za a ce masa rahim ba, a'a, ar-rahma da kansa din shi ne. Ka gani, wanda ya zamanto hamdu da kansa, yarjejjen Allah tun daga farko, ba yardan ba zai ba da nema zai samu ba. Shi yasa ya zama siffansa gaba ɗaya shine yardan, shine hamdu, shine mahmudu, shine ahmadu. Shi yasa af'alu tafdil da as-sifa al-mushabbaha bil fi'l, as-sifa al-mushabbaha bil fi'l nan su ba su abin nan ba, siyagin su a larabce da lazim ake kawo su, ba a fi'ili ake, fi'ili lazimi ake kawo su. Ba a kawo su da kala da fa'ala, ba a kawo su da yaf'alu. Shi da asalin fi'ilin ne ake ɗaukar su. Ka gani, shi yasa malaman fi'lu, malaman nahwu suka ce as-sifatul mushabbaha bil ismil fa'il din kamar irin su hamdul, kamar irin misali in ce maka Muhammadun hasanul wajhi, ai ahsana wajhahu, ablagu min ahsana wajhahu. A ce Muhammad shi yana da kyakkyawan fuska, shi ne ya fi balaga akan ka ce Muhammadu ya jara fuskansa. Ka gani, cewarka Muhammadu yana da kyakkyawan fuska, asali ma haka yake. Amma cewarka Muhammadu ya jara fuskansa, to a farko fa ba jara ba. Shi yasa Shekul Islam, ka gani, ya gaya mana cewa fahu sifatun, shi sifa ce al-mushabbaha bil ismil fa'il, cewa kasancewarsa Hamidu a asalin sunan ne, ba ya nemi yardan ko ya nemi gode wa Allah ne ya samu ba daga baya, a'a, tun farko ma shi Mahmud ne. Shi yasa Hassan ibn Sabit da Abu Talib suke ce mana: agarru alaihi linnubuwati khatimun min Allah maimunun yaluhu wa yashhadu wa dhamma al-ilahu isman nabiyyi ila ismihi idza qala fil khamsil mu'adhdhin ashhadu wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu fazul arshi mahmudun wa hadha Muhammadu. Haka ake cewa ma'aiki. Shi yasa wanda tun farko dama Muhammadu, kafin a haife shi da shekaru 600 aka ambaci sunansa da siffofinsa a cikin nassin Attaura, a cikin nassin Injila. Aka ce mana: wa iz qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taura wa mubashiran bi rasulin ya'ti, wa mubashiran bi rasulin ya'ti, ya ce kuma min ba'di ismuhu Ahmadu. Kaga da sunansa Ahmadu, ba ce Hamidu ba.
Saboda af'alu tafdil yusagu min al-fi'l lazim. Af'alu tafdil yusagu min al-fi'l lazim. Dama tun asali ma an ɗauke shi ne, an yi ishtikakinsa ne daga fi'ili lazimi. A asali ma haka yake. To kafin a haife shi da shekaru 4000, a cikin Attaura na Annabi Musa an ambaci sunansa, an ambaci siffofinsa, ake ce mana allazina yattabi'una ar-rasula annabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban indahum fi at-taurati wal injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'is wa yad'u 'anhum israhum wal aglal allati kanat 'alayhim فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون.
Allah ya ƙara maka lafiya ya hujja.
Amin, amin, amin dan darajar Annabi.
Tsare gaban ka da bayan ka.
Amin dan darajar Annabi.
An ambaci sunansa da siffofinsa kafin a haife shi da shekaru 4000 a littafin Attaura na Annabi Musa alaihi salam, kamar yadda Ƙur'ani ya ba da labari. Haka kuma in ka shigo cikin Sahihi al-Imam Muslim daga Suleiman ibn Yasar, shi ya tambaye Abdullahi ibn Amr al-As sahabi, yake ce masa akhbirna bi ba'd sifati Rasulillahi fi Tawrat. Tunda shi ya haddace Taura na Annabi Musa, kuma ya sake ya zo ya haddace Qur'anin ma'aiki, shine wanda ya ga yana lashe man shanu da kuma zuma a hannayensa. Ya gani hakan ya zo ya ce wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam gafa abin da na gani a mafarki. Ma'aiki yake ce masa zaka haddace Alqur'ani kuma zaka haddace At-Taura. To daga cikin abubuwan da ya haddace a cikin At-Taura, a cikin Sahihi Imam Muslim yake gaya mana ga sura da aka sauko akan ma'aiki ta musamman ga Annabi Musa a cikin At-Taura, yake karanta musu da cewa inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira wa hirzan lil ummiyin anta abdi wa rasuli sammaytuka al mutawakkila laysa bifadhin wala ghalizin wala sakhabin fil aswaq ولا يدفع السيئة بالسيئة ولكن يعفو ويصفح ولن يقبضه الله حتى يقيم به الملة العوجاء فيفتح به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا فيقول لا إله إلا الله. Wannan sura ce ta musamman a cikin Attaura, an bayyana ma'aiki da sunansa da siffofinsa kafin a haife shi da shekaru 4000. To, kuma kafin Annabi Musa, gashi kuma Annabi Ibrahim alaihi salam, kafin a haifi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da shekaru 6000, 6000 an ambaci ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a littafin Annabi Ibrahim alaihi salam. A cikin Alkur'ani kake karanta cewa faɗin Allah maɗaukakin sarki, Rabbana wab'as fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul Hakim. Ma'aiki yake fassara mana manufar rasulan ɗinnan da ke cikin wannan ayan da cewa a cikin hadisi na Ahmad ibn Hanbal wanda aka rawaito daga Al-Irbaq ibn Sariya, ma'aiki yake ce mana inni inda Allahi la khatimun nabiyyin wa inna abi adama lamunjadalun fi tinatihi wa sa'ukhbirukum an dhalika da'watu abi Ibrahim wa bisharatu Isa alayhi salam wa ru'ya ummi allati ra'at wa kadhalika ummahatul anbiya'i yarayn. Ka gani da shekara 6000 ake kama sunansa, ake tawassuli da shi, ake neman albarkarsa. Kowa yana roƙon Allah, Allah ya sanya shi wannan bawan Allah a cikin zuriyarsa. Aka zo Annabi Ibrahim, shi ya rabauta da wannan matsayin, shi yasa ya samu matsayin hulla har lahira. Babu wani annabi Ko manzo da zai kai matsayin Annabi Ibrahim matsayi a gurin Allah bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da haka, duk da wannan matsayin da Annabi Ibrahim ya samu fa, ma'aiki yake ce mana, wa akhartu salisa, akwai wata addu'a ta matsayi da na ajiye wa kaina zuwa ranar gobe kiyama, liyaumin yargabu ilayya khalq, ranan da duk halittu sai sun buƙace ni, sai sun buƙaci taimakona, hatta Ibrahim alaihi salam, har da Annabi Ibrahim ɗin da wanda babu wanda ya kai shi matsayi a cikin annabawa da manzanni, shi kansa sai ya zo ƙarƙashina ya nemi taimakona kafin ya samu tsira a wannan rana.
Annabi Muhammad.
Ana karanta wannan hadisin a cikin Sahihul Imami Muslim, amma kuma ana cewa ba a bukatan taimakon ma'aiki.
Allah ya isa. Allah ya sa ya mutu.
Ana karanta wannan hadisin fa, shi Annabi Ibrahim da kansa sai ya zo ya nemi taimakon ma'aiki, kuma hakan fa ma'aikin ya faɗa. Wani kuma a can wai shi ya iya tauhidi, wai yake ce mana baya bukatan taimakon ma'aiki. Iyayen tauhidi ba su isa su tsira ba, su Annabi Ibrahim, wayanda Allah yake ba mu shaida a kansu da cewa inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin shakiran li an'amihi ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim wa atainahu fid dunya hasana wa innahu fil akhirati lamina salihin.
Ƙarshen tauhidi kenan.
Ƙarshen tauhidi fa, shi ma fa sai ya zo ya nemi taimakon ma'aiki kafin ya samu tsira.
Allah ya sa ya mutu a jaki.
Kai baka bukatan taimakon ma'aiki, to tsaya a matsayinka dan Allah, dan Allah, tunda kace baka bukatan taimakon ma'aiki, dan
A Sheikh Dr. Shatima Sheikh Almiskin kenan aka saurara a wajen maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda ya gabatar da karatu, ya bawa wasu malaman Wahabiya Salafiya Izala amsa akan yacca suke ƙalubalantar maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama tare da ƙalubalantar masu yin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda a cikin malaman akwai waɗanda suke faɗan munanan kalamai game da maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan ta ja Sheikh Dr. Shatima Almiskin ya ga ba zai yi shiru ba, zai fito ya masu amsa tare da yi musu raddi akan maganganun da suke yi. Wannan shi ne. Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha tamu ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don warware da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.